Abinda duk annabi ya faɗa da bakinsa ko yayi a aikace ko kuma aka yi wani abu a gabansa ya tabbatar da goyon bayan abin a wajensa, wannan musulmi suna ɗaukar shi a matsayin addini. Saboda haka fasto ya gane, mu a gurinmu muna da wahayi guda biyu. Muna da alwahayil matlu, sannan muna da alwahayil maqru. Alwahayil matlu, wahayin da ake tilawarsa shine Qur'ani. Da haka waccan ayar da Allah ya ce wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin qala alladhina la yarjuna liqa'ana ati bi qur'anin ghayra hadha aw baddilhu. Sai Allah ya ce qul ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi in attabi'u illa ma yuha ilayya. To su yan Kala Kato suna kafa hujja da bana bin komai sai abin da aka min wahayi. Sai su ce ba a ma annabi wahayin komai sai Qur'ani. Ƙarya suke yi. In attabi'u illa ma siga ce ta umumu, sai abin da aka min wahayi. Inni akhafu in asaitu rabbi azab yawmin azim. Me ke nuna maka gaba? Allah sai ce qul law sha Allahu, da Allah bai gada ba, ma talautuhu alaikum, da ban zo na karanta muku alqur'ani ba, wala adrakum bi, da ban sanar da ku ma'anar qur'anin ba. Wannan ya nuna mana cewa tilawar qur'ani daban, sannan abin da qur'ani ya kunsa na ma'ana daban. Domin inda tilawar kada ake buƙata, da Allah ya ce qul law sha Allahu ma talautuhu alaikum, da shikenan ya isa. Sai aka ce wala adrakum bi, da ban sanar da ku kuma abin da tilawar ta kunsa ba. Afala taqilun. Sannan maganar la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idza qara'ana fattabi qur'ana, kaga tilawa kenan. Summa inna alaina bayana, sannan kuma za mu yi maka bayanin abin da tilawar ta kunsa. Me ke nuna cewa muna da wahayin nan guda biyu? Mu ɗauki sallar da suka fara magana a kanta. Shin idan mun ɗauka cewa Ƙur'ani kaɗai za a yi imani da shi, abin da Allah ya faɗa a Ƙur'ani kaɗai sai ya ce wa kabbirhu takbira. Ina tabbatarwa da fasto idan ya zo ba zai iya kawo mana takbiratul ihram ba, Allahu akbar, a Ƙur'ani. In kuma in an buɗe in zai iya, sai ya zo ya kawo mana ayar a Ƙur'ani, sai dai ya haɗa can ya haɗa can. Kuma wannan haɗa-haɗen zai mu ma duk abin da yake tuhuma za mu iya ɗauko nan mu ɗauko nan mu haɗa. Ko ba haka ba ne? Eh?
Gaskiya ne.
In na ga dama har shugaban sunan shugaba Balalau sai in ta a Ƙur'ani. Sai in ɗauko Bala, sai in haɗa lau, sai in ce ga Balalau a Ƙur'ani.
Ƙwarai da gaske.
Irin wannan haɗe-haɗen za a yi.
Gaskiya ne.
Ɗaya kenan. Na biyu, da an yi kabbaran harama, abin da yake da alaƙa da Ƙur'ani a sallah shine a karanta Fatiha da sura. Idan za a tafi ruku, shin abin da ake karantawa a ruku in za a tafi shi ma Ƙur'ani ne? Kaga ba Ƙur'ani ba ne. Idan an yi ruku'u, tasbihin da ake yi tilawar Ƙur'ani ake yi? Kaga ba Ƙur'ani ba ne. In an ɗago daga ruku'u kafin a tsaya, abinda za a ɗago a ce sami Allahu liman hamidahu, a ce rabbana wa lakal hamd, shi ma Ƙur'ani ne?
Shi ma ba.
Idan za a sake tafiya ruku'u a ce Allahu akbar, a yi sujjada, abinda ake karanta a sujjada Ƙur'ani ne? Wannan ya nuna maka cewa ita kanta sallar ba za fa ta yiwu ba sai da wahayin nan guda biyu, sai da alwahayil maqru da alwahayil matlu. Alwahayil matlu shine a karanta Fatiha da sura. Alwahayil maqru shine a karanta raguwar abubuwa tun daga salatin annabi, tahiya, abinda ake karanta cikin sujjada, ɗaguwa da ruku'u da abin nan. In kuma ya ce ba haka ba ne, to sallar da yake yana neman adadin raka'o'inta, ya zo in ya cire Fatiha da sura ya faɗa mana raguwar ababen da ake karanta a Ƙur'ani. A ina ya gansu a cikin Ƙur'anin? So abin da muka yi imani da shi tun a farko na Ƙur'ani da sunna, shi ya kamata ya tsaya ya ce a kawo min hujja a nan, baya makale akan aƙidar da wasu suka kafa ba dan dama su ruguje addinin ne, da su da shi dama masharabin ɗaya ne. Wallahu a'lam, ba mu sani ba, tunda wancan dama shi yake ba da aidiyar ya za a yi, tunda daga cikin ƙalubalen da kuke fuskanta, hujjojin da suke kawowa su waɗannan shine hujjojin da waɗanda ba musulmi muke ɗauka suna muku ilzami da ainihin wato shi. So wannan na yi muƙaddima kenan. Malam Wani sai in baka manta ba, a nan gurin na taɓa bayani nake cewa aikin sunnar annabi tare da Qur'ani. Na kawo na ce abu na farko shine bayanul ijmalil waridi fi ba'd ayatul Qur'an.
Ɗaya daga ciki shine abu ya zo mujmal. Allah kawai a Qur'ani zai ce wa qimus salata, ku tsaye da sallah. Zai ce wa atuz zakata, ku ba da zakka. Wannan ya zo ne mujmal a Qur'ani. To waye zai yi bayanin ya za a yi sallah, waye zai yi bayanin ya zakka take? Shine Annabi Muhammad. Wanda na kawo kada wani ya kafa hujja da ayoyi ya ce kitabun fussilat ayatuhu da zuwa ƙarshe har zuwa abin nan.
Sallallahu alaihi wasallam.
To shine sai na kawo misali da waqimus salata wa atuz zakata, na kawo da wali yatawafu bil baitil atiq. Kaga abin da Qur'ani kawai ya ce ayi tawafi guda nawa za a yi, wannan ijmali ne. Ba wanda zai faɗa maka guda nawa za a yi tawafin sai manzon Allah zai faɗi guda kaza za a yi, sannan ga ta inda za a fara, ta hagu za a fara ko dama. Da Allah ya ce fa idza qara'ta alqur'ana fasta'iz billahi minash shaitanir rajim. Idan zaka karanta Qur'ani ka nemi tsarin Allah daga shaitan. Kaga wannan ya zo mujmal ne, ya za a nemi tsarin Allah daga shaitan din? Sai manzon Allah ya zo yayi bayanin isti'aza shine a'udhu billahi minash shaitanir rajim da sigoginta da komai. Wanda su ma suna yi sai suka ɗauko sai suka haɗa ƙala a'udhu billahi da Annabi Musa ya ce an akuna minal jahilin da kuma fasta'iz billahi minash shaitan, sai suka je suka haɗa. To su suna da ikon su haɗa, amma annabi bai da ikon ya haɗa. Abu na biyu muka ce daga cikin aikin sunna shine taqyidul itlaqil waridi, ƙayyade itlaqin da ya zo a cikin wasu ayoyin Alƙur'ani.
Gaskiya ne.
Me a itlaqi? Allah ya faɗa mana cewa inna ma harrama alaikumul maitata, ya haramta muku cin duk wani mataccen abu. Kaga sai ya ce waddama da jini wa lahamal khinziri da kuma qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu illa an yakuna maitatan aw daman masfuha. Kaga nan matacce aka ce. Sai sunnar annabi sai ta zo ta bayanin cewa an halatta mana matattu guda biyu. Kaga aljaradu wal hitan, da fara da kifi, da fara da kifi. Yau kowa ya san yadda ake shigo da buhun fari ƙasashen nan ana ci. Wa'annan farin da ake ci kowa ya san ba yanka su ake yi ba a ci.
Ƙwarai kuwa.
Ba yanka su ake ba.
Sannan kowa ya san ka'idar kifi, ba yanka kifi ake ba a ci. Kaga almaitatu sunna ta yi taƙayyidin cewa banda fara da abin da ya shafi a kifi.
Da kifi.
To sannan muka ba da misali da abin da ya shafi a hannaye a Ƙur'ani da Allah ya faɗa. Wannan na yi bayani a baya da makamantan waɗannan da Allah Maɗaukakin sarki ya ce wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma, a yanke hannayensu. To hannun idan za a yanke, sai muka ce lafazin al'aidi yana zuwa a Ƙur'ani da ma'anoni kamar haka a wancan lokacin. Akwai hannu sananniya kamar falamma ra'a aydihum la tasulu ilayhi. Sannan ana cewa al'aidi da ma'anan al'amam gaba. La ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Da kuma nuruhum yas'a baina aydihim, kaga gaba ake nufi. Thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim. Kaga ma'ana ta huɗu shine ilhaqul walad bi ghairi abihi. Riskar da ɗa ga wanda ba baban shi ba ana ce masa kamar yadda Allah ya ce wala ya'tina bi buhtanin yaftarinahu baina aydihinna wa arjulihinna. Sannan annadamu alal fi'li, kai nadama akan aiki, walamma sukita fi aydihim. Sannan alqatl wal ihlaq, ya ayyuhal ladina amanu dhkuru ni'matallahi alaykum idh hamma qaumun an yabsutu ilaykum aydiyahum fakaffa aydihum. Sannan anfusu, rayuwar dan adam gabaki dai da Allah ya ce wala tulqu bi aydikum ila tahaluka. Shin ana nufin hannun ne kaka jefa cikin halaka ko kai din gaba ɗaya? Sannan alquwa, ƙarfi, ana ce masa isbir ala ma yaqulun wa dhkur abdana Dawud zal aidi innahu awwab. Kamar yadda ya ce hatta yutul jizyata an yadi wa hum sagiru. To yanzu nan da Allah ya ce faqta'u aydiyahuma, wanne za a yi? Ku yanke ƙarfin su ɗaya kenan tunda aidi yana ɗauka. Ku yanke su gaba ɗaya tunda kalman yadu wala tulqu bi aydikum ila tahluka tana ɗauka. Sannan kashewa da hallakawa yana ɗauka. Sannan nadama, sannan riskar da ɗa ga wanda ba yake ba babansa ba ne, sannan gaba, sannan sai hannu ya nani. Waye zai ayyana maka wani hannu ake nufi a nan? Tunda a Qur'ani ma yana ɗaukan haka. Wanda zai maka bayanin abin da ake nufi shine Annabi Muhammad. So sai na faɗa wannan kenan.
Gaskiya ne.
Sannan yana daga cikin wato a ma'anan yana daga ciki sai na ce akwai taksisul umumil waridi fi ba'd al-ayati. Taksisi idan nassi ya zo am, sai sunna ta zo ta keɓance a nassin da ya zo wanda yake magami.
Allah madaukakin sarki ya ce innal ladina kafaru yasudduna an sabilillahi wal masjidil haram alladhi ja'alnahu lin-nasi sawa'an al-akifu fihi wal badi. Sai ya ce wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmi nudhiquhu min adabin alim. Kaga nan an ce zalunci. To nan gurin da aka ambaci zalunci da ire-iren waɗannan guraren, shin wani irin zalunci ake nufi? Sai sunnar annabi ta zo ta yi taksisi, ta ce a'a, wancan zaluncin da Allah ya ce alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmi, ana nufin shirka ne, ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Dan annabi ya fassara inna shirka la zulmun azim. To kuma zaka samu idan Allah ya faɗa abu ya ce ya wa idza tallaqtumun nisaa fa balaga ajaluhunna fa amsikuhunna bima'rufin aw sarrihunna bima'rufin wa la tumsikuhunna diraran lita'tadu wa man yaf'al dhalika sai faqad zalama nafsa.
Yawwa.
To shi ma yana da alaka da wancan walam yalbisu imanahum bi zulmin. To kaga kenan. Sannan sai muka ce abu na biyar shine ilhaqu ba'd al-ahkam allati waqa'at bayna tarafay al-hill wal hurma, wato riskar da sashen wasu hukunci wanda suka auku tsakanin ɓangaren halal da haram. A ayar da muka kawo da Allah da ya ce hurrimat alaikumul maitatu, sai ya ce waddamu wa lahmul khinziri, kamar yadda Allah ya ce uhilla lakum as-saydul bahri wa ta'amuhu mata'an lakum wa lis-sayyara wa hurrima alaikum saydul barri ma dumtum hurma. To sai da aka ce uhilla lakum as-saydul bahri, an halatta muku wato farauta na abin da ya shafi teku, wa ta'amuhu mata'an lakum wa lis-sayyara. Sannan sai muka ce abu na shida akwai ta'khid ba'd al-ahkam allati waradat fil Qur'an. Sunna tana zuwa, abu ya zo cikin Qur'ani sai ta zo dan ta karfafe shi. Kaman wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil wa tudlu biha ila al-hukam litakulu fariqan min amwalin nasi. Hadisai sun zo wajen hana cin dukiyar maraya dan ya karfafi wannan hukuncin da ya zo. Sai tashri'u wa taqri'u ba'd al-ahkam ziyadatan ala ma fil Qur'an. Shar'antawa da tabbatar da ƙari akan abin da bai zo cikin Alƙur'ani ba. Yana daga ciki waccan ayar da tace hurrimat alaikumul maitatu wad-damu wa lahmul khinziri wa ma uhilla bihi li ghairi llahi wal munkhaniqatu wal mawqudatu wal mutaraddiyatu wan nadihatu wa ma akala as-subu. Kaga abin da dabbobi suka ci suka rage Allah ya haramta a ci. To mu ɗauki dabbobin da Qur'ani ya haramta ya ce kada a ci, ai su alade ne da ire-iren su ko ba shi yasa suka yi saɓani tsakanin su ba za a ci kare ko ba za a ci ba.
Ƙwarai.
Don da irin wannan hujja ne wasu a cikin su suka ce ba su ga ayar da ta ce ka a ci kare ba.
Cika kan a cika ba, ƙwarai kuwa.
Eh, yadda yake neman
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Gaskiya ne.
sai an kawo umarni, su ma haka suka ce suna neman ayar da Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulul kilaba ko la ta'kulul kalba. Tunda ba a samu wannan hanin ba, to da abin da Allah ya faɗa a Qur'ani labari ne akan kare, to su ya halatta su ci kare. To yanzu ya halatta cin zaki, ya halatta cin kura, ya halatta cin damusa. In dai da Qur'ani kaɗai za ka yi magana ba tare da sunnar annabi ba, al'aslu shine babu nassin da a Qur'ani ya haramta cin zaki ko damusa ko kura. Amma manzo Allah shi ya bayani ya kawo a dunkule cewa duk wata dabba da take amfani da zaga haƙori wajen farauta ko kumba haramun ne a cita. Eh? Sannan bincike a zamanance ya nuna cewa ɗaya daga cikin dalilin da yasa annabi ya hana ya ce kada a ci, dabbobin da suke amfani da zaga haƙori wajen farauta ko kumba, duk wanda ke cin naman su to sai ya koma yana ɗabi'a irin tasu.
Gaskiya ne.
Shi yasa annabi ya hana ya ce kada a ci.
Tasu ya zama mugu.
Amma akwai ayar da take ka to wannan na ba da misali ne Mala Abu Nusaiba, wanda zaka gane ba zai taɓa yiwuwa ba mutum musulmi ya bauta ma Allah da Ƙur'ani ba da karantawan manzon Allah ba.
Na'am.
Farko maganan Adam da Hawwa'u. Allah Maɗaukakin sarki ya ce mana ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Rai ɗayan nan mun san Annabi Adamu ne, sai ce wa khalaqa minha zawjaha, sai ya halicci matarsa daga gare ta. Sai yadda ya faɗa cewa huwa alladhi khalaqakum min nafsin wahidatin wa ja'ala minha zawjaha liyaskuna ilaiha. Da kuma wa qulna ya adamu uskun anta wa zawjuka aljanna, wa'annan ayoyin suna nan. Mala Abu sai ba tambaya, shi dai Annabi Adamu mun yadda cewa Allah ya ambaci sunansa Qur'ani.
Na'am.
Ita kuma sai dai zauj haka, amma shin hadisi ya ambaci sunanta Hawwa ko bai faɗa ba?
Na'am.
Ya ambata, ƙwarai kuwa.
Ya ambata.
Shi a matsayinsa na Fasto Umar Yusuf, yadda da ya cewa matar Annabi Adamu Hawwa a Qur'ani ya gani yadda?
Ɗayan biyu zai faru. Ko dai mu kore mu ce ƙarya ne, ba wata mata Hawwa'u a duniya.
Gaskiya ne.
Saboda Qur'ani bai ambaci sunanta ba. In ko ya yadda akwai wata mata Hawwa'u, in a musulunci ne, a ina ya gani? A Qur'ani ya ga sunan ko a hadisan manzon Allah?
Gaskiya.
Wannan shi ke nunawa, kuma na san ya yadda, dan ko a cikin wazuzzukansa zaka ji suna maganan Adamu da Hawwa'u. To ta yiwu ba mamaki a Bible din ma sunanta ya zo haka. Ni dai ban san Bible ba, dan ni ban cika magana akan abin da ban sani.
Ga Adam Ashaka nan.
Bible
Malam Adam, sunanta ya zo haka Hawwa'u?
Bible ma haka
To Bible ma haka ya ce.
Bible ya kira Bible ya kira ta da Eve na Turanci, na Hausa kuma ya kira ta da Hawwa'u.
To ni kaga tunda ban san Bible ba, zan yi magana akan abin da ban sani ba.
Bible ya nuna.
Na'am.
To kaga yaddarsa da cewa akwai wata mata Hawwa'u shine dalilin da zai sa dole ya yadda abin da ya zo cikin sunnar Manzon Allah ga wanda suka yadda wannan hujjar su ce, ya lizinta musu shi. Abu na biyu, lokacin da Allah ya zo ƙadiyar Zaid bin Harisa, Allah ya ce wa istaqulu lillazi an'ama Allahu alaihi, ka tuna akan wanda Allah ya yi masa ni'ima, wa an'amta alaihi, kai ma kai masa ni'ima, shine amsik alayka zawjaka wattaqillaha, ka riƙe matarka ka ji tsoron Allah, wa tukfi fi nafsika ma Allahu mubdihi wa taksha an-nasa wallahu ahaqqu an taksha. Allah sai ce falamma qada zaidun minha wataran zawwajnaka. Kaga sai Qur'ani ya faɗi sunansa Zaidu. To shi Zaidun nan yana da uba ko bai da uba? Kaga Qur'ani sai ya ce Zaidu, in ka koma hadisi sai ka samu Zaidu dan Harisa.
Na'am.
Dan ba wanda bai da uba, in dai ka cire in ba Annabi Adamu ba ne ko ita Hawwa ko Annabi Isa. Yadda da cewa akwai wani mutum Zaidu a Qur'ani, to dole kuma ka koma hadisi ya faɗa maka Zaidu Ibnu man?
Gaskiya ne. Baya da
Dan Harisa. Da ka yadda Zaidu dan Harisa ne, to dole ka yadda da Qur'ani da hadisi.
Da hadisi.
In ko muka ce maka Zaidu bin Harisa, kace a'a ƙarya ne, billahi allazi la ilaha illa huwa, kai baka yadda ba, tunda dai Qur'ani kawai ya ce Zaidu a tsaya nan. A to kai ka yadda kana da uba da sunansa, shi kuma Qur'ani ya faɗa ya ce ga sunansa, kuma ka ce shi bai da uba, daga sama ya faɗo? Daga sama ya faɗo?
Gaskiya.
Na'am.
Kaga ba zai taɓa yiwuwa ba. Abu na uku shine maganan kogon Hira da kuma maganan sunan Abubakar.
Ba zai taɓa yiwuwa.
Allah ya ce illa tansuruhu faqad nasarahu Allah id akhrajahu alladhina kafaru saniya isnain idh huma fil gadi. Wanda shi masussukan da bakin shi na gan shi ya je yana cewa gashi a kogon Hira. A Qur'ani kuma abin da Allah ya ce idh huma fil gadi, lokacin da suke cikin kogo.
Kogo.
Rabawa ya ce kogon Hira dalili ne cewa ba zai yiwu ba ka ce kogon Hira sai ka haɗa Qur'ani da sunna.
Na'am.
Abinda Qur'ani kawai yake algar maganan Hira tana cikin hadisan Annabi, shi ya haɗa kogon Hira. Sannan idh yaqulu li sahibihi, sahibihi din kowa ya san wanda aka fara magana da shi, illa tansuruhu, in ba ku taimake shi ba, shine Annabi. Sahibihi din abokinsa, wannan abokin yana da suna ko bai da suna?
Yana da suna.
Yana da suna. Yadda da cewa wane ne, dole ka yadda cewa ba zai iya yiwuwa ka gamsu wane ba ne sai in ka yadda da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Ƙwarai da gaske.
Misali na uku kenan. Misali na huɗu, Allah da ya tashi ya ce mana alhajju ashhurun ma'lumat, watannin aikin hajji sanannu ne. Sai ya ce faman farada fihinna alhajj fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajji wa ma taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa wattaqun ya ulil albab. Qur'ani da ya tashi faɗa ai ya ce su watannu ne kawai sanannu, wanda su ne Shawwal da Zulqa'da da Zulhijja, wanda bai taɓa yiwa kai haraman aikin hajji in ba a wa'annan watannin ba.
Na'am.
To da shi Pastor Yusuf ɗin da shi masussukan kuma Allah ya ce sanannu ne, su zo su faɗa mana duk Qur'ani wata ɗaya aka ambata, shine shaharu Ramadana.
Na'am.
Ashe abin da yake sananne a wajen Annabi a cikin sunnarsa sananne ne wannan abin a wajen Allah. Shi yasa Allah ya ce alhajju ashhurun ma'lumat. Da wannan ne hadisin Abi Bakrata, manzon Allah ya faɗa da bakinsa fa inna zamana qad istadaraka hay'atihi yawma khalaqa as-samawati wal ard. Zamani yana juyawa akan sifar da Allah ya shi tun ranar da Allah ya halicci sammai da ƙasai. Sai ya ce as-sanatas ne ashara shahara.
Shekara wata 12 ne. Min ha daga ciki arba'atun hurum, akwai watanni huɗu masu alfarma. Kamar yadda waccan ayat ta faɗa cewa a menene wannan fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum. To watanni hudun ma masu alfarma ba wanda zai faɗa maka su in ba manzon Allah ba. Sai ya ce salatu mutawaliyatun, guda uku a jere, Zulqa'ada, Zulhijja wal Muharram. Kaga watan Zulqa'ada da Zulhijja da Muharram, wa Rajab mudar alladhi baina Jumada wa Sha'ban, sai watan Rajab wanda yake tsakanin Sha'ban. Sai manzon Allah ya tambaya ce wani wata muke ciki, sai suka ce kaza kaza har zuwa ƙarshen hadisi. A wannan kenan. To yanzu mun muto watan Al-Muharram shine wata ɗaya na musulunci, sai Safar biyu. Yanzu ba muna watan uku ba, watan Rabi'in al-Awwal, Rabi'un al-Akhir, Jumada al-Ula, Jumada al-Akhira, Rajab, Sha'ban, sai Ramadan, sai Shawwal, sai Zulqa'da, sai Zulhijja. Wa'annan akwai su a sunnar Annabi ko babu?
Akwai su.
Akwai su. Ta yiwu daga cikin shubha da suke cewa ai kafin Annabi ya zo akwai wa'annan, sai mu ce maka eh, ai dama daga cikin ma'anar sunna shine akwai taƙariri. Idan Annabi ya zo ya samu abu ya tabbatar da shi a matsayin daidai ne, to ya tabbata a matsayin sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Amma shi Qur'ani abin da ya ce maka inna iddatash shuhuri inda Allah na ashara shaharan fi kitabillahi, watanni ne guda 12 tun ranar da Allah ya halicci sammai da ƙasa, sai aka ce a ciki akwai huɗu masu alfarma. Sannan sai ka bincika Qur'ani sai ka ga wata ɗaya ma aka faɗa kawai, shine shahrur Ramadana. Sannan sai aka ce maka alhajju ashhurun ma'lumat, watannin aikin hajji sanannu ne. Sai ka duba a ciki da rubutu dai a zana a ce maka Shawwal ne da Zulqa'ada da Zulhijja, babu sai a sunnar Annabi. Wannan yake nuna ma musulmi ba zai taɓa yiwuwa ba a bauta ma Allah da Qur'ani kaɗai ba tare da sunnar manzon Allah ba. To sai na biyar wanda akan shi zan fara magana shine raka'a. To ɗaya daga cikin matsalar da suka samu, ita kanta kalmar raka'a fa ba ta a Qur'ani ba.
Na'am.
Ban sani ba ko an gane.
Na'am ya Sheikh.
Malam Adam, ban sani ba ko an gane.
Eh, mun gane ya Sheikh, mun gane.
Abin da ya zo a cikin Qur'ani madda ta ruku'u da yarka'a da ma'anarsu da makamantan wani, amma ar-raka'atu wanda jam'insa shine raka'at babu shi kwata-kwata a Qur'ani. Daga ran da ka zo kana maganar raka'a kana cewa akwai adadin raka'o'i wanda da Hausa ka faɗa da Larabci raka'at ne a cikin Qur'ani, to kayi ma Allah ƙarya, dan kalmar raka'a kwata-kwata babu ita ma a Qur'ani sai a So wani ya bugo waya ya ce wai a faɗa mai adadin raka'o'i a cikin sallah a Qur'ani. To shi ya fara kawo raka'o'in tukunna kalmar ma a Qur'ani kafin a faɗa mai adadin raka'o'in a Qur'ani. Ka ɗauko kalmar raka'o'in daga hadisi kuma ka zo kana hujja da ita ka ce kana neman ta a cikin Qur'ani.
Qur'ani.
Ƙalubalen da muka yi ma 'yan Kala Kato cewa adadin raka'o'i da sallah da lokutan sallah babu shi kai tsaye cikin Qur'ani sai a sunnar manzon Allah.